Jim Abdullahi ya yi, sannan ya sauke wayar Asma'u ya ɗan ɗago daga cikinsa. Cikin yanayi na mai son tabbatarwa ta kalle sa. Ido ta zuba masa, kafaɗanta ya riƙe cikin zuba mata ido ya ce, "Kin san me? Wai kin jiya dattijo ya iso, yana ɗakin Hajiya." Rintsa ido ta yi sosai, jikinta ya fara rawa. "Na shiga uku." "Baki shiga uku ba. Zauna ki gani, ina zuwa." Ficewa ya yi tare da ja mata ƙofar. Wanne irin shammata ne wannan? Ko dai Abdullahi yana sane shiryawa suka yi domin a ƙara cin ubana da kyau. A ranta ta fara tunanin Abdullahi munafiki ne mai fuska biyu. Shiru shiru ta ji Abdullahi bai dawo ba. Son fitowa take ko ta leƙo ta gani yana nan ko bai nan, amma tsoro ya hana ta. Kusan minti 30 da fitan Abdullahi bata ji ko motsin Hajiya ba, bare nasu. Jikinta na buga uban rawa, ta miƙe ta nufo ƙofar. A hankali ta buɗe ƙofar kaɗan ta leƙa. Irin dai wannan kwaftareren takalmin da ta gani kwanaki ƙofar ɗakin dattijo ta sake hangowa bakin ƙofar Hajiya, yayin da ganin takalmin ya haddasa mata mummunar faɗuwan gaba. Zufa ce ke karyo mata ko ta ina. Komawa ta yi ta sake rakuɓewa. Yadda take tsoron mutumin nan haka take tsoron mutuwarta. Ta kwashi tsawon lokaci da bata san ko nawa ba ne ita kaɗai, har ta fara jin kiran sallar magriba, duk da haka bata fita ba. Daga can ta ji Hajiya na kiranta, kasa amsawa ta yi har ta ji ta ƙaraso bakin ƙofar, sannan ta miƙe. "Ke Asma'u, fito haka nan, ki bar tsoronsa, kin ji?" "Ya tafi ne, Hajiya?" Ganin ta riƙe ƙofar da alama idan ba ji ta yi ya tafi ba, ba za ta fito ba, ya sa Hajiya faɗin, "Eh, fito ki sallah, sun tafi masallaci shi da Abdullahi." "Akwai dawowa kenan fa, Hajiya." "Ke, fito ki sallah kafin ya su dawo ma har kin ida kin shige ƙuryar ɗaki." Idonta cike da hawaye ta maƙe kafaɗa, "Ni dai a'a, ba zan fito ba har sai ya tafi." "Wai ke wacce irin yarinya ce ne, Asma'u? Ki fito ki yi harkokinki. Ina cikin gidan nan, babu ɗan duniyan da ya isa ya taɓa ki." "Inna aini ganin sa ne bana son yi gaba ɗaya, ba tsoronsa nake ba. Ni fa Hajiya, in dai ina sane ko layin da ya bi ta cikinsa ba zan bi ba." Sallaman su ya sa Hajiya kallon ƙofar shigowa, ita kuwa Asma'u cikin rawar jiki ta bugo ƙofar tare da komawa. Saman katifar Abdullahi ta ture guri ɗaya. Abdullahi yana ganin Hajiya ya gane me take yi a gurin. Shi kuwa dattijo faɗi yake, "Abdullahi, shimfiɗa min tabarma daidai nan na sha iska." Cikin yamutsa fuska Hajiya ta ce, "Da dai ka shiga daga ciki zai fi." Wani irin kallo ya mata, "Ban gane in shiga daga ciki ba, Hajiya, kamar yaya?" "Eh, ka shiga daga cikin ɗaki, akwai yarinya a cikin gidan kuma ka takura mata." Asma'u da ke cikin ɗaki tuni ta zazzaro ido, fitsari ne ya taru a mararta sosai. Jin furucin Hajiya wa dattijo ya sa suka fara ƙoƙarin fitowa. Miƙewa ta yi tana tsalle da ɗan gudun fitowar fitsarin yayin da hawaye ke zubo mata. Ƙara cewa ta yi lokacin da ta ji dattijo na faɗin, "Wace yarinyar?" Ƙarasawa Hajiya ta yi kan tabarmar da Abdullahi ya shimfiɗa ta zauna tana faɗin, "Asma'u ce, tsoronka take tun da ta ji kana gidan ta shige ɗaki ta rufe ƙofa." Tsaki dattijo ya ja tare da haɗe fuska, "Ni fa ban son iskanci da raini, zan ci uwar yarinya yanzun nan, ni fa bana wasa da yara, amma na lura yarinyar nan neman raina ni take." "To masifaffe, sarkin jarababbu, me ta yi kuma? Ina ce ma tana tsoron ka, kana cewa ta raina ka? Ga ta can a ɗaki, saboda irin jarabar da ka mata kwanaki ta kasa fitowa ta yi sallah. Kada Allah ya sa ta fito ta kwana a ciki, ‘yar iskar yarinya kawai." Kallo Hajiya ta bi shi da shi, sannan ta miƙe tana taɓa baki tare da kallon yadda lokaci ɗaya walwalar da ke kan fuskar dattijo ta ɗauke gaba baki ɗaya. Abinci ta ajiye musu, dattijo ƙin ci yayi, sai da Abdullahi yayi ta tausan shi sannan ya fara ci. Gamawansu yayi daidai da kiran sallar isha'i. Miƙewa suka yi suna ƙoƙarin fita, dattijo ya ce, "Ta fito ta yi sallah, idan ta bari na dawo na same ta a ɗakin nan sai na ba ta kashi." "Ikon Allah," Hajiya ta faɗi tana bisa da kallo. Ya fi Abdullahi kauri, har tsayi ma ya fi shi kaɗan. Taɓa baki ta yaranta ta ce, Ya dai zama tuzuru kawai, ko zancen aure baya yi, jarababbe."
Jibe shi dan Allah. Tsaki ta ja sannan ta ce, "To ke kin ji, sai ki fito, ya tafi masallaci. Ba mutunci ne da shi ba, zai aika, gara ki fito tun wuri." Fitowa ta yi a guje ya sa Hajiya binta da ido. Buta ta ɗauka ta shige bayi, har lumshe ido take jin fitan fitsarin da ya ɗaure mararta. Tana fitowa kuwa Hajiya ta gallawa harara, kallonta kawai Hajiya ta yi, ita ma Asma'u girgiza kai ta yi, sannan ta yi alwalar ta nufi ɗakin Hajiya. Tana cikin sallah na ji dawowansu, rasa me take yi ta yi tunda ta ji sallamar dattijo, haƙura ta yi da sallar baki ɗaya domin babu nutsuwa a tattare da ita. Zama kawai ta yi kan sallayar tana kuka, cikin ranta take faɗin, me yasa aka halitto wannan cikin danginta? Shigowa Hajiya ya sa ta ɗaure fuska tare da turo baki tana share hawaye. "Asma'u, me na miki ne ni kuma? Ai ke ce kika kama ce masa ina nan. Auto ki yi haƙuri, so nake ki bar jin tsoron sa ai. Yanzu taso ki gaida sa, kar ya ci gaba da cewa baki da hankali." Tsoron cewa komi ta yi, don duk abin da za ta faɗa a kansa ba mai daɗi ba ne, kuma in dai har ya ji ba barin ta zai yi ba. Miƙewa ta yi kawai ta riƙe hannun Hajiya, ko da suka isa tana riƙe da hannun Hajiyan ta ce, "Ina yini?" A hankali ya ɗago kansa ya kalle ta sosai, sai dai ita idonta yana ƙasa. Ɗauke idonsa ya yi ba tare da ya amsa ba, ya ɗaga hannu alamar ta wuce tare da kauda idonsa yana yatsuna fuska. Wucewa ta yi ta bar Hajiya a gurin, ƙuryan ɗakin Hajiya ta shige tare da hayewa babban gadon ta rufa tana zubar da hawaye, domin gani take yau ma dattijo ya wulaƙanta ta, ya zazzage ta, kuma ta gaida shi yana abu kamar ya ga kashi. Rurrufe kunnuwanta ta yi da fulo don ma kar ta dinga jiyo sautinsa. A haka bacci ya ɗauke ta. Misalin 3 na dare Hajiya ta jiyo kukan Asma'u. Buɗe idonta ta yi a kanta, shura ƙafafuwa take kamar mai birgima. Saukowa ta yi ta ɗake cinyanta. A firgice ta tashi zaune tana kallon Hajiya. "Lafiya Hajiya?" ta tambaya. "Mafarki na yana ta duka na Hajiya. Ina ya Abdullahi?" "Abdullahi sun tafi tare da dattijo. Ana fitowa sallar asuba zai wuce, Abdullahi kuma ya dawo nan. Yanzu abin da zan gaya miki, ki bar tsoron dattijo, ki daina firgice idan kin gan shi." Kwanciya ta yi ta juya baya tare da faɗin, "Ni ki bar ni, bacci zan yi." Washe gari dattijo ya tafi kamar inda ya ce, sannan Abdullahi ya dawo ya ƙara kwana ɗaya, sannan ya mayar da ita gida kamar yadda suka saba. Hakan ce ta ci gaba da faruwa duk sati, Abdullahi zai ɗauki Asma'u su tafi gidan Hajiya, kwana 2 suke yi su dawo gida, wadda hakan ke ƙara musu kusanci da juna dalilin irin wasannin da suke yi da Abdullahi. Kusan wata 3 kenan bata ƙara saka dattijo cikin idonta ba, duk da takan ji labarin zuwansa, kuma yawancin lokuta Abdullahi yana kawo wa Baba saƙo daga dattijo. Sosai Baba ke godiya tare da sa ma dattijo albarka. Bala'in haushi take ji idan ta ji Baba na masa addu'a, ita ko ba ta manta muguntan da ya yi mata, don haka kullum ta yi sallah tana ɓata lokacinta wajen yi masa muguwar addu'a. Ba ta da wata damuwa a yanzu domin ta ji a cikin zuciyarta Allah ya amsa mata addu'o'inta, ba zai sake haɗa ta da dattijo ba. Abu ɗaya ke ci mata tuwo a ƙwarya, yadda ƙirjinta ke ƙara cika, kuma Abdullahi bai bar danne mata su ba. Duk sati tana fama da wahala. Neman wadda za ta yi zancen da shi take yi domin ta san ba abu mai kyau ba ne. Idon wa za ta iya kalla ta gaya masa? Gashi a yanzun Inna kullum cikin ja mata kunne take ta tsare mutuncinta, don haka yanzu ta bar haɗa jikinta da na Abdullahi gaban kowa, sai dai da sun keɓe yake ware mata hannunsa kafin kuma su shiga wasan da ke saka su nishaɗi fiye da komai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.